Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Baturiya TV. Baturiya TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Baturiya TV takan iya kawo muku labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani lokacin kuwa har abin mamaki. Baturiya TV yau tana ɗauke da labari ne akan shahararriyar jarumar nan ta masana'antar Kannywood wacce ta bamu saƙo gaisuwa ya zuwa gare ku masoyanta na yau da kullum, da fatan kuma an yi sallah lafiya, da kuma ƙara muku haske a dangane da jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato Momee Gombe. To kai tsaye dai kafin mu shiga cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan ne yakan ba mu ƙarfin gwiwa ƙara kawo muku wasu sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka Momee Gombe ta ba mu saƙo a dangane da masoyanta na cewa to lallai fa ita ma tana tare da su kamar yadda suke tare da ita. Kuma abin da ba ku sani ba akan Momee Gombe a yau shine za mu ƙara muku haske a kai. Momee Gombe ta fara harkar fim ne tun tana ƙarama, wanda tun bata kai wannan shekaru ba. Momee Gombe ta fara harkar fim ne tun bata da wayo, kuma Momee Gombe ta biyo ta hannun wani darakta ne wanda yake ya kasance abokin mutanen gidansu ne, wanda yake ya kasance tun ana shifting ɗin fina-finai haka a Gombe. To an kasance ana yi musu abinci ne, wato su masu shirin fim ɗin a gidan su Momee Gombe, ana ɗaukar wani fim a kusa da gidan nasu. Wato shi dai wanda ta biyo ta hannunsa ba kowa ba ne sai El Ma'az. Shi El Ma'az tun yana wanda yake ya kasance bai samu suna ba kuma da ɗaukaka take suke tare da Momee Gombe, wato idan ma aka dafa abincin akan iya ɗora wa Momee Gombe domin ta je ta same su ta kai masu har inda ake shifting ɗin. A hankali a hankali Momee Gombe tana yin wannan tana yin wannan har ta ji harkar fim ta fara shiga ranta. To harkar fim ta fara shiga ranta, sai ta fara tunanin wai to shin ta ya ma za a yi ita ma ta samu dama a ce ita ma ta zama 'yar fim, domin kuwa ita ma tana ganin cewa ai ko tana da hanya babba wanda idan dai har ta fito ta bayyana cewa tana so ta yi fim, to babu shakka ba zai hana ta ba. To Momee Gombe wannan saƙe-saƙe suka zauna a ranta, tana ta saƙe-saƙen nan dai har ta dawo gida da tunanin al'amarin, duba da cewa kuma ta yi sabo da waɗanda take kaiwa abincin waɗanda suka kasance jarumai ne a wannan lokaci. Momee Gombe ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta dawo gida ta kwana da tunanin abun ta kuma tashi da tunanin abun. Babban abin da yake ɗaga mata hankali shine idan ya ji ta zo ta same shi da maganar cewa za ta yi fim, to shi kuma me zai ce da ita? Allah ya kai mu safiya, Momee Gombe tana ta tunani tana hasashen ya za a yi. Momee Gombe bayan ta kai musu abinci sai take samun sa take mai bayani, wato shi daraktan fim ɗin. Take gaya mai ita fa gaskiya tana sha'awar wannan harka ta fim. Yaya za a yi ita ma a samu a sa ta daga ciki, domin kuwa zuciyarta jiya da ƙyar da daddare ta yi bacci dangane da yanayin irin abin da ta sa a cikin zuciyarta na sha'awar harkar fim ɗin. So sai dai ɗan jim ya yi shiru bai ba ta amsa ba, sai ya ci gaba da cewa kina sha'awar fim? Ta ce eh, lallai ƙwarai ita kam tana sha'awar harkar nan ta fim, don Allah ya taimaka mata. Ai ko nan take ya fito ya gaya mata gaskiya akan cewa lallai ba lallai ne ta sami shiga cikin harkar fim ba, domin kuwa shi ba haka yake ba, sabida yana tunanin iyayenta me za su ɗauka, tunda dai kuma bata sanar musu ba. Ai ko Momee Gombe ya sallame ta ta koma gida da wannan tunani a ranta na an hana ta fim. Gabaki ɗaya kamar an mata dukan tsiya, duba da abin da idan mutum ya sa shi a ran za ka ga cewa lallai ya zama ya zauna a cikin ran nasa kamar soyayya, soyayya ta ɗan adam kamar wadda za ka yi wa mutum ne. To haka ita ma irin wannan harka idan kana son ta ka ji kuma wata matsala za ta hana ka ka same shi, to za ka ji damuwa ko yaya da kuma ɓacin rai da takaici a dangane da rashin samun abin da kake so ɗin a zuciyarka. To ita ma irin wannan ne ya faru da ita da ya mata wannan bayanin. Shi kuma daga ɓangaren shi, duba da yanayi da ya ga cewa haƙiƙanin gaskiya Momee Gombe bata ji daɗi ba, sai ya je ya samu iyayenta da kansa ya nunnuna musu cewa yarinyar nan tana so ta yi harkar fim, amma dai harkar fim ba kamar yadda aka ɗauka ake kallon 'yan fim watsatsu ba. Mahaifinta ya ce babu komai da aka biyo ta hannun mahaifiyarta, duba da cewa ya duba Yanayin tarbiyyar shi wannan darakta, ya ce in dai 'yan fim duka irin ka ne, to babu abin da zai hana in bar Momi ta yi harkar fim, amma dai na damƙa ta amana a hannunka. Duba da wannan jin magana da ya yi, sai ya ƙyale Momi bai gaya mata ba, sai da ta zo ta sake samun su a wajen Hilton ɗinsu da suke na shirin fim. Sai ke yi mata irin alƙawarin nan kamar na yara, alƙawarin ki ta ce goro, fari ko ja, ta ce fari tartar. Sannan ya fito ya bayyana mata yadda suka yi da mahaifinta. To daga nan ne fa Momee Gombe daɗi kamar ya kashe ta, ta koma gida tana ta tsalle-tsalle. Daga nan aka fara sa Momee Gombe a cikin fina-finai waɗanda ake yi. Duba da cewa idan tauraron ka Allah ya yi mai haske ne, to babu shakka babu abin da zai hana ya ci gaba da haskakawa. Ana haka ana haka har Allah ya kawo mu wannan lokaci da nake baku labarin tarihin rayuwar tata bayan ta samu ɗaukaka a yanzu halin da ake ciki. To wannan kenan part na ɗaya, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai albarka, wato Baturiya TV. Za mu ci gaba da kawo muku labarai a dangane da abin da ya shafi jaruman masana'antar Kannywood. Haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Idan ma kuna da tambaya a dangane da wata jaruma ko jarumin wanda ya shafi masana'antar Kannywood, sai ku yi mana ita ta cikin wannan tasha ta
mai albarka, wato Baturiya TV. Baturiya TV ita kaɗai ce ƙwalli ɗaya tilo wacce ta ɗaura ɗamarar kawo muku sababbin ayyuka masu inganci daga cikin masana'antar Kannywood ɗin, haka zalika wajen masana'antar Kannywood ɗin. Idan kun ci gaba da yi mana comment da liking, wannan zai ƙara sa ku ƙara samun damar more garaɓasar kawo muku labarai ba tare da ko biyan ku ficika ba. Baturiya TV ta masu sauraron ce na yau da kullum. Baturiya TV ta yi alƙawarin sa ku farin ciki masoyanta na yau da kullum a duk ko faɗin duniya, duk faɗin inda kuke. Kuma ku ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a cikin tashar ta Baturiya TV. Insha Allahu ita mai wayar muku da kai ne akan abin da ba ku sani ba. In kun ci gaba da kasancewa a tare da mu, za mu ci gaba da farin ciki a tare da ku. Baturiya TV tana godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum. Baturiya TV.